To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dan je kuma mun ji wato ra'ayoyinku daga bakin titi, kuma yanzu insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Yusuf, barkamu da dawowa.
To Nazifar, barkanmu da dawowa. To masu kallon yanzu, wato mun zo daidai gaba ne wanda wato muka gabatar, wato wanda muka shigo da bakon, wanda a yanzu haka muna tare da shi a daidai wani lokaci. Illa iyaka wato duba da irin gudunmuwan da wato kungiyoyi na yan agaji da sauran ɗaiɗaiku suke bayarwa cikin al'umma, duba da wasu tarurruka wanda ya shafi wato rayuwa irin na cikin al'umma da kuma ba da kariya ko kuma tsaro. Wannan dalili wato yasa muka gayyaci wato CG Mukaddam Alhaji Abubakar S Yakub, the Chairman Board of Trustee, Commander General and Commander in Chief of First Aid Foundation da ke headquarter a nan a babban birnin tare Abuja. Commander, muna maka barka da zuwa. Da fatan an iso lafiya. A to a Commander, duba da cewa za mu kalli a duk lokacin da misali ake wani taro ko wani biki ko kuma wasu abubuwa makamantan haka, wato akan gan ku a waɗannan gurare domin ku ba da kariya na abin da ya shafi walwalan jama'a, wanda kuma fata dukkanin kowane irin taro a ce an yi shi lafiya sannan kuma a ƙare lafiya. Shin baya ga wannan irin ayyukan, ita wannan ƙungiya taku wasu ayyuka ne take ƙoƙarin yi don ganin kawo ci gaba ga ƙasa?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima, amma ba'd. Alhamdulillah, kamar yadda Malam Yusuf ya tambaya, akwai gaskiya ta ƙungiyar agaji ba namu kaɗai ba. Duk inda ka ga kungiyoyi, musamman ƙungiyar agaji, to tana da ayyuka da yawa, kuma ayyukan musamman da yake zamani ya zo an faɗaɗa ayyukan agaji ta iyaka inda mutum ya ga zai iya, kawai anan zai tsaya. Musamman akwai kula da yanayin anguwanni, musamman a ce tarbiyyan matasa, zaman lafiyan anguwannin da ake ci gaba da neman ilimi na addini da na zamani, koyan sana'o'i. Kaga duka wannan ayyukan ƙungiya ne, musamman mu dai ta ɓangaren mu na First Aid Foundation, irin ayyukan da muke yi kenan. Akwai ƙoƙarin yadda za mu ga zaman lafiya ta tabbata, kuma ko da wani irin ƙabilu ne a wajen. Akwai ƙoƙarin ganin cewa su matasan nan suna da sana'o'i ko suna da ayyukan yi. Sannan akwai ƙoƙarin ganin cewa yaran da ba sa zuwa makaranta, yaya za a yi su ci gaba da zuwa makaranta. To duka akwai wannan ayyukan a cikin ayyukanmu insha Allah.
Na'am, to duba da cewa za ga duk in ana maganin ƙungiya musamman na sa kai irin naku, a gashi ka zo na wasu abubuwan da yake cewar magana ake na dole ba za su yi ba, dole sai da kuɗi. Iku iku ne kuke yi ma kanku haraji ko kuna da wasu hanyoyi ne kuke samar mana kanku kuɗin shiga?
Gaskiya kamar mu dai, mu a nan a First Aid Foundation ba mu da wani asusu na wani mutum da zai ba mu gudunmawa. Mu ne muke bakin ƙoƙarin iyawanmu. Amma akwai hanyoyi misali na shugabanni, kamar yanzu daga cikinmu yawancinmu waɗansu suna da manyan sana'o'i, wanda aka duk lokacin da aka zo zama za ka ji wani ya ce zan ba da dubu kaza, na ɗauki nauyin ɓangare kaza. To akwai kuma shugabanni wanda su ba masu uniform ba ne, su ma kamar malamai da kuma jagororin al'umma na gari suna daga cikin shugabanni, su kuma tallafa ta wani ɓangare. Misali kamar yanzu in an ce ga ƙungiyar agaji, to akwai wasu mutane kuma da ba 'yan agaji ba ne, su kuma su ne shugabanni, wato kamar iyayen kungiyan a wuraren, ko a jiha ko a ƙasa ko a ƙaramar hukuma ko a anguwa, akwai wa'innan shugabannin. To su ma suna ba da nasu tallafin, ce to mu ma ga gudunmuwanmu, kuma gudunmuwanmu mu bai tsaya a kan mu ba. Kamar yanzu misali ni in na ce zan ba da gudunmawa a ɓangare kaza, to iyali na ma za su ce su ma za su bayar a ɓangare kaza, abinda Allah ya hore. To haka dai har kuma wa'insu su ga su ma bari su ga su bari su shigo. Wato ganin abin an tsaya an yi, sai wani kawai ya zo ya ce to ni ma zan ba da gudunmawa na ta ɓangare kaza. Akwai haka. Wannan haka yake.
Na'am, su da dama wato ana ganin ku kuna halartar taruka musamman a na Maulidi. So da dama in kuka je gurin tare irin wannan, kukan kalli yawan al'umma ne sai ku yi ma kanku tsari, ko dama tun kafin ku zo kuna da irin wannan ƙwarewa da kuma horo wanda yake cewar kuna zuwa guri kawai sai ku rarraba kanku?
Alhamdulillah, gaskiya wato da yake ni yanzu ina magana akan First Aid Foundation ne. First Aid Foundation of Young Muslim of Munazzamatul Fityanil Islam Tana da tsohuwar ƙungiya ce wanda take da rassa ko take da sunaye wanda yanzu take da rijista da federal government. Muna da tsari na ba da horo ta dukkan bangarori da abin da ya shafi, kamar yadda na ce maka akwai ɓangaren koyan sana'o'i ko, to muna da wuri da mukan ware lokaci na koyan abubuwa da yawa. Mu kira masana a bangarori su zo su ba mu koyarwa, musamman abin da ya shafi harkan tsaro in a wurin taruka ne.
Su ba da horo.
Yawwa, to in mun je gurin taro, abin da muke fara kallo in an gayyace mu kenan. Ka san kamar mu a First Aid Foundation, ko a unguwarmu kake da taro, in ba gayyace mu ba za mu zo ba. Ko maulidin ne fa, ko waye ma in yana maulidin, in bai kira mu ba za mu zo ba.
Wato indai ba a gayyace ku a hukumance
ba za mu je ba. Za mu iya zuwa wurin da kayan gida, sa dogon riga na ko babban riga na, in je gurin maulidi in ji maulidi. Amma in gayyatan mu kai, to kaga akwai abin da kake so mu zo mu yi maka.
Kwarai kuwa.
To tun daga nan za mu je gurin mu ga me ya kamata mu yi kafin ranar taro. Mun gama tattauna, mun gama tsaro, to akwai kowane ɓangare muna da inda muke aje mutanenmu. Akwai ɓangarorin da ba sa ma sa uniform ranar don su kula da ɓata gari iri kaza. Akwai, muna dai da tsari gaskiya wanda a First Aid Foundation kan muna da wannan, saboda wayansu ma daga cikin mu gaskiya jami'an tsaro ne ma.
Na'am, wanda suke ritaya.
A'a.
Ko wanda suke
kan aiki a yanzu haka. Jami'an tsaro ne, memban mu ne wanda ta dalilin ƙungiyar ma suka samu aikin. Kuma ko ta wani ɓangare fa a cikin
Wato wannan dalili sa wato in kuna kaman fareti sai ga kaman sojoji ne kawai ganin sun tunkaro.
Bari in baka misali, kamar ni da nake baka labarin nan. Ni wanda ya koya min fareti sojan sama ne.
Na'am, Air Force.
Air Force ne. Na koyi fareti a hannunsa kamar shekara 36 da suka wuce. Na koyi fareti tun ina ƙarami har abin ya zama jikina, har ya zama in ina tafiya sai a ga kamar ma faretin nake yi. Saboda a hannun wanda ya iya na koya.
Eh, haka,
to shi yasa, yawwa, to kamar mu a First Aid Foundation ma an ce za a yi gasan fareti, har Allah Allah muke a zo a yi, saboda mun san abin da muka taka.
Wato kun san gurin da za ku buge
kowa. Gaskiya ba laifi, tana ƙoƙari dai.
Na'am, na'am.
Tunda ta shigo amana ce, za a kula da ita yanda za ka kula da 'ya'yanka haka za ka kula da su, musamman dai matan nan. Sannan ni misali ta ɓangare na, a ƙarƙashin jagoranci na, duk abin da na san yana da muhimmanci, to in an kawo shi za mu fara saka sunan mata a ciki, musamman koyon sana'a, musamman koyon aiki, musamman ƙarin ilimi. Za a tafi makaranta, an samu wata dama da za a tura wata yarinya, wasu mutane su je su yi karatu a wani, ko da zai kai zuwa wata ƙasa ne fa. To ni gaskiya ina fara zuwa, abin da zan fara in ce to a kawo sunan mata fa, su ma kar a manta da su. Saboda haka ne muna da shugaba ta mata ta ƙasa gaba ɗaya, muna da shugaba ta mata a kowace jiha, sannan muna da amira kuma ita ce kamar uwa ta jihar ko kuma ta ƙasar gaba ɗaya. Bayan mata fa ka komanda ta jiha da komanda ta ƙasa, akwai kuma amira ta ƙasa, akwai kuma amira ta jiha, wanda ita kuma alhakinta ita ma kamar kuma ba ma ba kamar 'yan siyasa wannan ɓangaren, sai mata malamai. Mata malamai masu tarbiyya akan addini, to su muke ba irin wannan mukaman na amira, sai ta kula da tarbiyyansu, bayan kuma mu ma muna sa ido. To gaskiya akwai wannan a cikin tafiyar mu, musamman dai mu a First Aid Foundation, doka ne ma.
Masha Allah. Kamar a fannin First Aid, akwai wasu da dama aka ga ba wai a karance ba ne, an musu ne irin practical. Har su ƙware. Kake ganin irin musamman dose, don wani lokacin ana cikin taro akan samu yara musamman ƙanana haka da suke samun matsaloli, ko su manyan ma kaga an samu irin attack ko na su asma, ko kuma a'a, wata ma bata san ma ciwon ciki zai kama da sauransu. Ya ake ƙoƙari gurin tabbatar da cewa an ba da dose ɗin nan inda ya kamata?
Wato kamar mu a First Aid Foundation muna da mutane da muke, in kamar yanzu yaro ya gama secondary school, in muka ga yana da ƙoƙari, za mu yi shawara, mu shawarce shi zai karanci ɓangaren medical. In ya ce eh, sai mu san yadda za mu yi mu tura su. Akwai wanda muka tuttura su, wa'insu ma suna university fa yanzu suna karanta medical a cikin mu, kuma maza da matan. Kamar yanzu za ka ga National Medical Director, Medical Department, za ka ga yana da certificate ɗinsa na karantan abin da ya karanto a jami'a ko a wata makaranta.
Masha Allah.
So shi yasa in ka ga 'yan First Aid Foundation suna aikin kula da lafiya, za ka ɗauka cewa muna fa zuwa, kamar na taɓa zuwa ne wani abu a nan, na ba da labarin cewa akwai ranar maulid, kamar ranar maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar 12 To irin ranar 11 ga wata, ana gobe 12 kenan, muna ziyartar asibitoci.
Akwai ƙwarewa.
To wa'innan ma'aikatan namu su za mu rarraba su je su taya likitoci aiki. Muna ƙoƙari wurin koyar da su.
Allah ya taimaka.
Na'am. A to duba da cewar za mu ga wato kuna halartar tarika, wasu kuma lokutan ku da kanku ne wato kuke haɗa taron da yake kuke gayyato al'umma, musamman akan abin da ya shafi ko ƙungiyar ku ko kuma akan abin da ya shafi maulidi. Kamar kwanan nan akwai wani taro da ka bani labarin kuna shirye-shiryen gabatar da shi.
Haka. To ni kamar da yake wannan ƙungiyar ni ma sun gayyato ni ne, kuma suka bani ciyaman na wani na kwamitin shirya maulidin. Sunan ƙungiyar Ya Allahu Prayer, Ya Allahu addu'a kenan ko?
Na'am, eh.
To su za su yi maulidi ranar 15 ga watan nan da muke ciki, wato zai kama Lahadi kenan. To maulidin nan nasu kaman sun dan shekara kusan 10 suna shirya shi. Kuma suna ƙoƙari. To bana suna so ya zama sun faɗaɗa abin saɓanin yadda suka saba, tunda kaga duk shekara ana ya kamata ana samun ci gaba.
Eh, ƙwarai kuwa.
To wannan dalilin yasa suka shirya wannan, kuma gaskiya sun yi gayyatan malamai da manyan baƙi da kuma shiri. Dan a yanzu haka ma na ga har sun kawo raƙumin da za a yanka a wurin maulidi.
Raƙumi haka?
Raƙumi, sun gaya min, kuma na ga raƙumin har sun kawo ma sun ɗaure shi. Yanzu akan cewa shi suke so a yanka.
Za a ba mu za a ba mu Cinya kenan da hajiya.
Yusuf, za mu tafi kenan.
Shi suke so.
Yusuf, za mu tafi kenan.
Gaskiya. To ita Sayyida Halimatu Sadiya ita ce take shirya maulidin. Yaren Igala ce ita, amma mata ce mai himma, kuma tana da ƙungiya ita ma da take taimakon gajiyayyu da ba da gudunmawa da yanda ya kamata. To wannan dalilin yasa take ta sako mu ma a ciki, saboda ta ji mu ma muna wannan ƙoƙarin. To yanzu ma dai ita ce FCT Amira ɗinmu ta
Na'am, ta nan babban birnin tarayya Abuja.
To wannan shi ne.
To duba da cewar zaka ga su da dama akwai waɗanda yake Allah ya kan musu rufin asiri, amma sai su ɗauki dukiyansu wato su kai ta wani hanya wanda bata dace ba. Shin kana da kira musamman ga wato iyaye mata, wanda kuma dama ka ce to wannan mace ce wanda za ta jagoranci wannan taro?
Gaskiya ya kamata dai, musamman yadda rayuwa take yanzu, idan mutum bai yi gini tun yanzu ba, idan ya bar duniya ba wanda zai gina masa.
Haka.
Ya kamata mutum ya ƙoƙari ya gina rayuwarsa tun yana raye, musamman abin da zai biyo bayan rayuwarsa. In ka gina rayuwar wani, to ka gina rayuwar kanka ne. Saboda haka lokacin da Allah ya hore maka, wato akwai wani abu da ɗan adam baya ganewa sai ya ji shi a kabari, sannan yake gane ashe ya yi asara. Shi yasa ka ji Alqur'ani ma yana cewa wal asr innal insana lafi khusr. To wannan lokacin da ake magana shine lokacin ka kai amfani da shi. Idan Allah ya hore maka dukiya, kai amfani da ita yadda ta dace. Bayan baka za ta yi amfani al'umma, kuma in ta da amfani al'umma to ta amfane ka har illa masha Allah. So da ina kira ga 'yan uwanmu wanda Allah ya hore musu, mace ne ko namiji, duk daman da ka samu wurin ba da gudunmawa ka taimaki wani, to kai ƙoƙari ka taimaki wani don ya rayuwa mai daɗi, shi ma gaba zai taimaki wani don shi ma ya rayuwa mai daɗi. Wannan shi ne.
Na'am, to a duk lokacin da aka ce ana wata tafiya musamman ta Allah, za ka ga tana haɗe da ƙalubale da wasu abubuwa a waɗanda yake cewar wata rana a samu masu daɗi, wata rana kuma a samu marasa daɗi. A wannan tafiya naku, menene babban abin da ya fi ci muku tuwo a ƙwarya?
To da yake ba lokaci, wannan tambayan ni ne nake kan abin yanzu. Saboda wato na gaya maka ni na shiga wannan ƙungiyar shekara kusan 37 yanzu ko da takwas. To daga lokacin da na shiga ƙungiyar nan zuwa yanzu, ni dai ban taba wani mutum ya taba ɗaukan nauyi na ko ya taimake ni da wani abu wanda zai taimaki rayuwa na ko wani abu ba. Ni nake amfani da diyan da zan yi. Da na zo Abuja nan ma ba ƙungiyar ma Abuja nan.
Gaba ɗaya.
Sam, duk wanda ka gan shi ni na kawo shi a Abuja nan, har manyan manyan malaman. Duk wani malami fa da ka sani, ko waye ma ya sani, in ya ji labarin ya gani zai ce lalle mu ne. In ka ga dan agaji da irin wannan kayan, ni na kawo shi. Tun ba ta da rijista har ne mata rijista. To yanzu haka ma muna kotu ne.
Halin da ake ciki.
A yanzu haka akan ma so ake sai na wasu yan wa'inda ni na kawo su, wasu ma ni na saka su a makaranta suka yi karatu kamar yadda na faɗa ɗin nan yanzu, da kuma malaman da na kawo su na riƙa saka su a midiya irin wa'innan, in je in nemo gidan tibin da za a yi fira da mutum. Ina yin maulidi na shekara-shekara da muke yi a National Stadium muke yi. Yawancin malaman nan mu ne za mu zo mu saka sunayensu a takarda, ban ba su ma sanya muke ba. Yanzu kawai sai aka zo ma ana cewa ai ni yanzu abin da ake so ma kawai A kawar da ni a wajen, saboda akwai wani abu da ake tsarawa, kamar yadda na faɗa muku yanzu irin gudunmuwan da muke. A wasu wurare ba ƙaramin miliyoyin kuɗi ake samu ba. To mu kuma nan an yi, an shigo, an yi bakin ƙoƙari. Wato kaga abu ukun nan suna daga matsala a cikin ƙungiyoyinmu. Lalata tarbiyyar yara. Haka kawai wani ya zo da wata mummunan ɗabi'a, yana so sai ya shigo da ita, in kun hana shi sai a yi ta faɗa da shi.
To.
A'a, wani ya sani Mai kyau ba ne.
Gashi kuma ya san wannan abun ba daidai ba ne.
Wallahi in aka ce za a faɗi abin da zai faru a ƙungiyoyi, abin da zai baka mamaki. Sannan wani zai zo yana ganin, ai in na samu dama irin wannan yanzu miliyoyin kuɗi zan samu. Saboda haka kawai zai yana shigowa, babban burinsa ku ba shi dama ya nemo kuɗi. Ni an ca zama da ni, a zauna da ni, muna so mu je gurin wane mu nemo kuɗi, in ce ƙungiyar ba ta haka ba ce.
Ba haka aka bata ba.
Ba haka aka fata ba. Shehunan mu, Allah ya kara musu rahama, kamar Maulana Shehu Mahmud Salga radiyallahu ta'ala anhu, shine shugaban mu na ƙasa gaba ɗaya. Shi ya kafa ta tun farkonta sama da shekara 50. To a irin wannan yanzu in ka ji irin rigiman da ake, kuma duka magana sai ga kuɗi ne. Daga shugabanci sai kuɗi, daga shugabanci.
Shi ke kawo waɗannan abubuwa.
Ina gaya ma, kamar yanzu na ce maka yanzu ma haka muna koci ne da wayansu akan kawai dole ne su sakata su wala, duk abin da aka tsara na ƙungiyar a canja su, a mai da shi wani abu wanda sai ya zama kuma kamar ba ƙungiyar addini ba. In kaga wannan akwai wahala, akwai rigima, har a riƙa neman ranka fa, ana neman ranka fa sosai, ana neman rayuwarka, ana neman ina za a ganka ma a ɗauki mataki a kanka kurin. Kuma ka ga mutanen da kai ka tarbiyyantar da su, ka gina rayuwarsu, su ma shaida ne, sun sani.
To Allah shi kyauta. Wannan shine ƙalubale tun daga shekara 37 da suka gabata zuwa yanzu. Wani abu ne in ka tuna a wannan tafiya da kuke yi na ƙungiyar nan kakan ji farin ciki, wato nasara kenan?
Alhamdulillah, ai ni ko ba komai akwai abu ɗaya ma wanda shi ne muka yi shi kwanan nan. Na farko, lokacin da na shiga ƙungiyar, ina farko, ban wuce shekara ɗaya ba, sai wani kare ya faɗa rijiya. Ba na manta da wannan. Da karen ya faɗa rijiya, plot ne ba a gini ba a Kaduna, sai ya faɗa rijiya, ba a sani ba, amma makwabtan gurin suna jin kukan kare. Sai aka zo aka lega, aka ga kare ne a ciki, aka rasa wanda za su ciro su. To mu an mana training, sai muka zo muka fito da shi. Muna fito da shi, ko ya kai kusan kwana 7 a rijiyan.
A rijiyan yana
Yana ciki kawai dai, ka san ya iya ruwa. Da muka mun da rijiyan da ruwa, da muka fito da shi, muna fito da shi kawai sai ya fita a guje. Wannan abin yana min daɗi sosai. Na biyu, akwai wani mutum da ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah.
Ana ce da shi Abdul Inyas. A wanke masa hukuncin kisa a Kano kwana kwanan nan, shi bai daɗe sosai ba ko ya gudu. To ni na kamo shi da hannuna, na kai shi, na kama shi, ya zo nan Abuja zai gudu zai bar ƙasar.
Hannu da
Aka bani labari, na kwashi rindina na, muka je muka kama shi a masaukinsa, na kai shi, na ɗauke shi kuma na mai da shi Kano wurin hukuma, na danka shi a hannun police commissioner na Kano. Yana daga cikin abubuwan da ba ina jin daɗi, saboda ni a nan gurin hidima ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi aka taɓa, mu ko muka ɗauki mataki. Sannan kuma shi wanda ya laifin wai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne.
Ya salamu.
Sannan ni kuma ɗan ɗariƙar Tijjaniya.
Ya salamu.
Sannan in maganan ya taso, ɗariƙar ake ma magana, kaza kaza.
Haka. To Komanda, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu.
Alhamdulillah.
Yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya. To masu kallon mu, wato mun tattauna ne tare da wato CG Mukaddam Alhaji Abubakar S. Yakub, the Chairman Board of Trustee, Commander General and Commander in Chief of First Aid Foundation da ke da headquarter na birnin tare Abuja. To Commander, da fatan za ku koma gida lafiya. To masu kallon To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, yanzu kuma wato za mu je shirin mu na gaba, wato tarihi a yau, wato documentary.
Muna godiya, Commander.
Da fatan za a yi kallo lafiya. Ku dakace mu, nan da nan ba da jimawa ba.